Fala kashifa lahu illa hu.
Allah ya yi mana. Shi ne Daura.
Yo kuma.
Qala hakaza arshiki.
To.
A hakaza arshiki.
Annahu.
Shi ne Daurawa.
أوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gafata, to gafata. Gwani.
Gwani.
Hal adullukum ala man yakfuluhu?
على من يكفله. فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
wala tahzan.
Gwani.
Gwani, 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 gwani.
Ya gwani. To ga kani Allah ya saka. Gwani.
Don mu kafa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamishina na Religious Affairs and Ethical Orientation na Yobe State, kuma Kaigaman Potiskum, kuma hakimin Gojin. Mun zo ne mu uku, da ni da Babagana Kyari, wanda shine advisor on Religious Affairs, da kuma Alhaji Dr. Yahuza, shine chairman na Hisba na Yobe State. A madadin mai girma gwamnan Yobe Mai Mala Buni, na zo neman auren Rabi'atu don kaiwa ɗana ɗan Alhaji Aminu Daurawa, Sheikh Usama, bisa ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Usama mutum ne mai lafiya, an tantance shi bisa ga sadaki naira 500,000.
An gama da.
Ya biya na kadan ba kadan ba, ga suna hannuna.
Ba a nuna. Yes. Ba saboda kar ku sa rai.
Assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba ko da yake mu muka ja shi.
To, ni Tijjani Lawan Dumbulin. Na amince. Na aura ma, na ba Usama auren Rabi'atu Hafizu Lawan bisa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bisa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bisa sadaki kuma 500,000. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na amince na bashi.
Alhamdulillah, ni kuma mun karɓa. Na karɓa, zan kai wa ɗana ɗan Alhaji Aminu, Sheikh Aminu Daurawa, za mu kai mishi kamar yadda sunna ta tanada. Kuma ina sanar da jama'a, insha Allah, ci da sha da wajen zama da kiyaye lafiyanta da kuma duk abin da ya ta'allaka game da addinin Musulunci, insha Allah Usama zai yi.
Allah ya taya shi riƙo. Ka yi izini a ɗaurawa Rabi'atu aure da Usama. An ba da sadaki 500,000. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم السفاح، ولا نكاح إلا بولي وصداق وشاهدي عدل، فإن لم يشهدا فلا يبن بها حتى يشهدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ya sunanka? Alhaji Tijani ya wakilta ni in ɗaura auren abar walicinsa mai suna Rabi'atu tare da Usam, sadaki naira 500,000 naqdan, an biya. Jama'a ku shaida. زوجته إياها على فرائض الله وسنة رسوله، وشرطه إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. A karɓa Usama, an karɓa. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya yi wa auren albarka, Allah ya musu baiwa da ‘ya'yaye salihai nagari masu albarka. Dukkan alkhairan da Allah yake ba ma'aurata, Allah ya ba su. Duk abin ƙin da Allah yake tsare ma'aurata, Allah ya tsare su, Allah ya kiyaye su. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, albarka Alƙur'ani. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya kaɗe musu dukkan fitina. اللهم اجعل في أول النكاح خيرا ووسطه وآخره خيرا بالرفاء والبنين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, albarka Alƙur'ani. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Dukkan fitina zahira da baɗina, Allah ya kwantar mana da ita, albarka Annabi Muhammadu. Duk abin da ya damu ƙasar nan tamu, Ubangiji Allah kai mana maganinsa. Duk abin da ya damu jihar mu, Allah kai mana maganinsa don alfarma Annabi Muhammad, albarka Alƙur'ani. Mu yi salati 10 ga Annabi. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Malam Ibrahim Khalil.
Allah ya mana albarka, Allah ya ceci Najeriya da 'yan Najeriya. Wannan aure Allah ya sa albarka, Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kawo kuɗin malami. Kawo kuɗin malami. Yawwa, ga shi nan. To kai ka zo ba kuɗin malami.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi karim. Muna matuƙar godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna fata shi Usama da amaryarsa Rabi, Allah ya ba su farin ciki da kwanciyar hankali. Kuma muna fata wannan aure ya haifar da zuriya masu tsarki, masu albarka, wanda za a yi murna da su. Shi kuma mahaifinsu, Allah Ubangiji ya ja da ransa, ya ƙara masa lafiya. Mun gode.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم. Da farko muna wa Allah maɗaukakin sarki wa mai kowa mai komai godiya dangane da wannan ɗaurin aure da aka yi mai albarka na manyan mutane, 'ya'yan manyan mutane. Saboda haka muna wa Allah godiya, muna fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kaɗe fitina. Shi kuma kwamanda daman namu ne, kuma ko jima fiye da shekara 30 ko 40 muna tare da shi. Saboda haka muna fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya, kuma ayyukan da suke na alkhairi Allah ya ƙara jagoranci a kai, Allah ya taimaka musu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kaɗe ma duk abin da zai tada hankali a ƙasarmu da a Najeriya, musamman ma a nan Kano. Gwamnan mu Allah ya kiyaye shi, sarakunan mu Allah ya kiyaye su, musamman Sarki Muhammadu Sanusi Wanda jiya ma mun je mun yi zikirin Juma'a, an yi wa ƙasa addu'a, an yi wa ciyamomi addu'a. Allah ya sanya alheri, kuma Allah ya taimaka muku, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna maraba dukkan manyan baƙi da suka zo nan, manyan shehunai da maluma da 'yan kasuwa, duk ga sun duk mun gaisa da su. Allah ya sanya alheri. Mai magana Mansur Manzo Arzai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Kamar yadda muka gani, yau rana ce da ba za mu manta da ita ba, saboda farin cikin ɗanmu kuma malami a cikin wannan al'umma, wanda Allah ya azurta shi da shiga ainihin rayuwa sabuwa a yau, domin ainihin kamar yadda ke a Musulunci ba makawa, labudda li kulli insanin sharik. Duk ɗan adam sai ya nemi abokin zama, babban abokin zama shine matar aure. Ya samu canjin rayuwa a yau, saboda haka duk wanda ya aure ya samu rabin ainihin addini, sai a ji tsoron Allah. Sauran muna roƙon Allah, wannan aure Allah ya sanya albarka, Allah ya ba da zuriya mai albarka, iyaye ɓangaren Allah ka ba su ladan tarbiyya. Wannan shine.
Barakallahu lakuma baraka alaikuma jama'a bainakum fi khairin. Yau rana ce ta tarihi, rana ce da Allah ya haɗa wannan zumunci. Roƙon da muke, Allah kawo zuriya ɗayyiba, Allah ba da lafiya, Allah ba da zaman lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da zama lafiya, Allah ya sa albarka, Allah ya ba da zuriya ta gari, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya sa alheri, Allah ya sa alheri dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a wannan aure da muka zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa albarka. Allah ya haɗa cikin alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alheri dan albarka, Allah ba da zuri'a dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ƙara wa malam, Allah jikan Alhaji Aminu, ai Allah ya ƙara Aminu lafiya, Allah ya ƙara Aminu lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya dan albarka Annabi. Hidimomin da yake wa Musulunci, Allah ya saka masa da alheri dan albarka Annabi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan aure da muka yi na ɗanmu Usama, Allah ya sanya albarka a cikinsa, kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, kuma muna fatan jama'a da suka zo na nesa da na kusa, Allah ya kai su lafiya. An yi taro lafiya, an gama lafiya, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai wannan abin alfahari ne, abin murna ne a wajenmu, saboda 'yarmu ce, ango ma ɗanmu ne. Muna yi musu fatan alkhairi, muna addu'a Allah ya sanya alkhairi a auren nasu, Allah ya ba su zuriya tayyiba saliha wadda za ta amfani duniya da lahirar mu gaba ɗaya. Allah sanya alheri, Allah sanya alheri, Allah zaunar da su lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wannan rana na daurin, wato daurin auren dan uwanmu Malam Sheikh Malam Usama. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa Allah ya sa alkhairi a cikin wannan aure, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kawunan su, kuma Allah ya ba su zuriya saliha. Babu shakka wannan rana ce wadda take da tarihi matuƙa, musamman ma ga malam shi ainihin Dr. Malam, ko in ce Darakta Malam Usama. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka, kuma Allah ya ba shi ƙarfin riko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya wa ɗan uwanmu Malam Usama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake shi bisa wannan rayuwa da zai fara, sabuwar rayuwa, wacce rayuwa ce wacce bai taɓa yin irin ta ba. Muna roƙon Allah ya ba shi haƙuri kuma ya ba su zuriya tayyiba. Sannan muna roƙon Allah, wannan tsada ta rayuwa Allah ya yi mana baki ɗaya, ya ba mu shugabanni na gari. Kuma muna roƙon Allah ya ba su zuriya ta gari. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayanan yayi ko?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya alkhairi da albarka a wannan aure. Allah ya ba da zurriya ɗayyiba da addinin Musulunci zai yi alfahari da su. Sannan dukkan wanda ya zo wajen wannan ɗaurin aure, ya zo wajen wannan walima, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mai da su gida lafiya. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, wa jazakumullahu khairan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gaskiya yau dai farin ciki da muke ciki ba za ma mu iya zayyanawa ba, saboda wato ainihin ci gaba da aka samu na ɗan uwa shaƙiƙi wanda aka samu ci gaba na samun karuwa. Sai dai muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkanin alkhairi da albarka da yake cikin wannan aure Allah ya haɗa su da shi, dukkanin wani abu koma bayan wannan kuma Allah ya raba su da shi. Allah kuma ya ba su ikon yin haƙuri da juna. Shawara da kuma za mu bayar dama a koyaushe, mun ji dai daga gurin na sama cewa ake dai a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Shi haƙurin nan ba wai misali yanzu in mutum ya yi aure zai ce bari na yi haƙuri na iya shekara 1, shekara 2, shekara 3 ba ne. Yanda ba za a ce an yi aure a sa masa lokaci ba, aure in an yi zama ne na dindindin. To haka shi ma haƙurin za a yi shi, za ka sa wa kanka na haƙuri na dindindin. Ba wai yau ka yi haƙuri, gobe ka yi haƙuri, shekara 10 ka yi haƙuri, ka ce a'a na gaza da haƙurin nan ba. Ci gaba da ake yi da shi. Muna roƙon Allah ya sada su da dukkanin wani alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan rana mai cike da farin ciki wanda muke taya dan uwanmu kuma shugabanmu Sheikh Osama Aminu Ibrahim a bisa wannan karuwa da ya samu ta aure da shi da amaryarsa Malama Rabi'atu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya tayyiba, duk wasu fitintunu Allah tabaraka wa ta'ala ya kare ya tsare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai nuna farin ciki da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta ɗaurin auren ɗan uwanmu kuma abokinmu kuma ɗan malaminmu, Malam Usama Aminu Ibrahim Daurawa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan aure nasu. Barakallahu lahu wa baraka alaihi wa jama'a bainahuma fil khair. Masha Allah, ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka zo wannan taro muna musu addu'a Allah ya mayar da su gidajensu lafiya kamar yadda suka zo lafiya. Waɗanda kuma ba su samu damar halatta ba suka yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ya ainihin sa a mizani. Kowa Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. We thank Almighty Allah for making this wedding ceremony a success. We beseech Him to send His blessings and guide the couple aright. May He bless them with blessed and blissful children. In the name of Allah we pray.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hakika yau rana ce ta farin ciki da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufi dan uwa shakiki kuma abokin tafiya, abokin gudanar da al'amura gaba ɗaya, Malam Usama Aminu Ibrahim Daurawa, da yin aure a wannan rana. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya samu wato wadda ake sa rai ake kyautata zato cewa an samu tafiya mai ɗorewa, gida na tarbiyya kuma yarinya mai tarbiyya. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure da aka yi. Sannan kuma duk wato waɗanda suka zo wannan guri, iya farin cikin wato haɗuwa da waɗannan fuskoki ya ishe mu gaba ɗaya. Domin kamar yadda wani yake cewa lokacin da ya ga ana idi, ya ce da ma kullum idi ce, to sai mu ce da ma kullum aure ce, saboda fuskoki da ake haɗuwa wani shekara 1, shekara 2 ba a haɗu ba, sai irin wannan zumunci, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a haɗu. To duk waɗanda suka zo muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da su gidajen su lafiya, Allah ya ba su ladan zumunta da suka yi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo auren sauran ƴan uwa na baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من همزه ونفخه ونفسه. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. A yau babbar rana ce wadda muke cike da farin ciki da wannan ɗa namu Usama wanda Allah ya bashi aure. Muna fata Allah ya bashi ikon riƙe ta kamar yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya bashi abin da zai ci da ita, ya shayar da ita. Yaro ne wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a, mai mutunci, mai girmama mutane. Kuma alhamdulillah muna masa fatan alkhairi. Wannan yarinya ta da aura ta ma Allah ya sa tana daga cikin irin yara masu kyakkyawar ɗabi'a, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Ubangiji Allah ya sa wannan aure an yi kenan, kuma mama fata Allah ya kawo na 'yan baya. Muna masa fatan alkhairi. Wanda yake da aure Muna masa fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da koyar da addini kamar yadda ya tabbata daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode, Allah ya sanya alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau rana ce ta farin ciki wadda muke ce ɗan uwa, aboki, ƙani kuma jika. Don ni abin tudu biyu ne. Gashi jika na, gashi abokina. Don yau ranar ta abota ce. To abin da muke roƙon Allah, Allah ya sa albarka a wannan aure mai albarka da aka yi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya tayyiba. Duk wani sharri da abin ƙi Allah ya gusar da shi, abin so kuma da farin ciki Allah ya tabbatar da shi. Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya tayyiba. To ni ya malam iya takaitaccen abin da zan yi kenan, saboda muna attending ɗin jama'a ba lokaci da yawa sosai. Allah sanya alkhairi, Allah sanya alkhairi, Allah ba su zaman lafiya. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah, muna godiya da Allah da ya kawo mu wannan rana ta 31 ga watan August, wanda a yau ne ake bikin murnar aure, kuma ga 'yan uwa daga wajaje daban-daban, daga unguwanni daban-daban, wasu daga garuruwa daban-daban. Duk da yanayi na hanya, yanayi na security, mutane sun zo daga Sokoto, mutane sun zo daga Bauchi, irin su Alhaji Adamu, akwai su irin su Fahad da suka taso, ga abokanai da ake ta hidima da su. An sa wannan auren a ƙwararren lokaci, amma kuma tun da aka fara suke ta hidima ga wannan al'amari. Ba abin da za mu ce wa mutane sai Allah ya saka musu da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwan da in an yi maka baka isa ka biya mutum ba, sai dai ka ce Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya baro uzurrukansa ya zo irin wannan wajen, babu da abin da za mu faɗa masa. Wasu 'yan kasuwa ne a nan sun rufo shagunansu, wasu malamai ne sun ba da uzuri a wajen ayyukansu, wasu garuruwan su suka keto suka zo nan wajen. To ba mu san me za mu ce musu na godiya ba, sai dai mu ce musu Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba su mafifici a gidan aljanna.
To wace addu'a, Malam Usama, za ka yi wa 'yan baya wanda suke hanya?
So muna addu'a Allah ya yassare wa kowa ya auren nan. Su kuma waɗanda Allah ya yassare musu suka ƙi su yi, suna nan sai tara kuɗi suke yi. Duk ga su nan a gefen ka. To Allah za mu yi musu addu'a Allah ya shirye su. Duk haska su nan, duk su ne nan, duk su ne. 'Yan kasuwa ne manya, 'yan kwari. Amma sun ƙi su yi aure. Muna addu'a Allah ya shirye. Wannan oganmu ne, shi da aurensa.
Ga Malam Musa da aurensa.
Wancan 'yan bayan nake cewa ga haska. Ga Malam Musa. Su Umar Khamis. Muna musu addu'a. Ga wani nan wajen ma.
Shi ma gwauro ne?
Shi tun shekara ɗaya muke ta preparation ɗin aurensa. To yanzu na yi masa overtaking. Shi ma za mu yi masa addu'a, a zo a yi wannan harkar ta wuce.
Ustazu, kana kallo amma overtaking ta hannun dama.
Kawai gani muka yi ta sama da kawai abu ya faru.
Bismillah. Ga wannan shine Alhaji Aminu Singa, shine wakilin 'yan Rijiyar Lemo a wajen nan. Mutum mu ne, ana tare, kuma duk wannan hidima da aka yi ta yi tare aka yi ta yi da shi, shi ma muna masa godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
Malam, mana taɓa ruwa.
Ba abin da muke sai dai ce wannan aure Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bar zaman lafiya. Kuma da muke da shi kuma muke so mu ƙara, Allah ya ba mu tafi.
Kuke so da ku yi ba ku ƙara ba.
A ba abin da za ta ce insha Allah.
Jawabin da zan yi na ƙarshe shine ina godiya ga mahaifin wannan yarinya Alhaji Hafizu da kuma duka mutane na 'yan uwa da dangi, yadda suka nuna mana soyayya da ƙauna cikin mutunci da girmamawa aka yi wannan al'amari. Muna godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi. Kyautata mana zato da suka yi kuma suka ɗauki amana su suka ba mu, Allah ya sa mu sauke, kuma Allah ya ba mu nasara akan haka. Allah ya sa a samu zuriya mai amfani da za ta amfani al'ummar musulmi na Kano da na Najeriya da na ƙasa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala sai kai. Ƙwararra jikin ka.
Ƙwararra jikin ka da Allah gafara.
Kai da za a baka speaker.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba abin da za mu ce da wannan abu sai dai Allah ya sa albarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Mu da muke na baya, Ubangiji Allah ya kawo namu ma cikin gaggawa. Ubangiji Allah ya kawo namu ma cikin gaggawa. Allah ya sanya alkhairi. Wanda suka zo daga nesa, Allah ya maida su gida lafiya. Wanda kuma suke, Allah ya sanya alkhairi. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Barakallahu lakuma
Wa baraka alaikum wa jama'a bainakum bil khair. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa ga babana zai yi jawabi, zai karasa.
Bismillah, yawa. Lafiya. Tafaddal ya shaykh.
Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo na 'yan baya, wani 'yan gaba za a ce. To Allah ya kawo na 'yan gaba. Allah ya kawo zuriya ɗayewa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana mai albarka da Allah ya nuna mana auren abokinmu, abokin karatunmu, abokin ƙuruciyarmu. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗayyiba. Allah ya tabbatar da duk alkhairin da ke ciki, fitinar ciki Allah ya kore. Eh, mu ma kuma Allah ya matso da namu. Eh, Allah ya nuna mana namu mu ma, Allah ya matso da harka kusa kusa. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan nasihan ni da zan yi so nake ta je kunnan ango. Zan dan masa nasiha a taƙaice. Yanzu sai ya daura tazugensa, ya ƙara wannan, saboda aure ba abu ba ne na wannan. Kamar yadda muke gani, shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi yake sulhunta wannan abu na aure. To yanzu shaidan zai yi tasiri, zai janyo tawagarsa akan dan malam dan ya ga ya turo ta fitina da wani wannan. To ina fata dan malam ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani. Wannan abubuwan da za a yi ta faɗa mai haƙuri, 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 shi dole yanzu zai fara. Dama a wannan rayuwa da ya ta makaranta da waye da neman ilimi, duk wannan abun wani abu ne na wannan rayuwa. Aure ita ce rayuwa wacce take da ƙalubale. Ina fata wannan nasiha yar takaitacciya ta je kunnen sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi.
Nagode.
Wannan turmi ne ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Gagarumin sako zuwa ga ango. A matsayina na abokin ango, tun yarinta zuwa ƙuruciya kawo yanzu. Muna mai fatan Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi a cikin wannan. Allah kai ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kawo tsaftar ɗaki. Ba ma fatan ƙazantar ɗaki a wannan lamari, sai dai tsaftar ɗaki. Sakamakon Bahaushe ne ya faɗi magana, ni da ba Bahaushe ba, mun ce Allah ya kawo tsaftar ɗaki. Ba mai ɗaukan shanu ba, amma ɗan Fulani na cikin gari. Masha Allah.